Sai aka wayi gari da wata mummunar zanga-zanga a ƙasar Amerika. Amma majoratin mutane ba su san dan me yasa al'ummar ƙasar Amerika suka fito zanga-zanga akan ƙin jinin Trump ba. Abu da farko shine, a yanzu haka Trump ya yi losing ɗin yakinsa gabaki ɗaya, musamman abin da ya faru wato a Imarat Dubai kenan, sojojinsa da aka kashe sama da ƙwaya 400 daidai lokacin da suka sauka. To wannan yana ɗaya daga cikin tashin hankalin da ya sa Amurkawa suka fito a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take tura musu sako cewa ku dakatar da Jamhuriyar Musulunci fa, a ku dakatar da ƙasar American fa, kar ta zo a garin kare ƙasar Isra'ila kuma ta zo ta kawo ƙarshen mutuwar sojojin ku fa. Duk sojan ku ɗaya da ya sake ya shigo Middle East fa, to sai dai fa a tafi muku da akwatin gawarsa fa. Ba za mu taɓa yadda mai yaƙar mu ko mu rabu da shi yaƙin fa, idan muka samu dama kashe shi za mu yi. Abinda Jamhuriyar Musulunci a kullum take turawa iyayen sojojin ƙasar America kenan. Sannan kuma na biyu, ga rashin nasara da ƙasar America ta kasa samu, wanda ba ta da ma inda ma za ta ajiye sojojinta wajen tunkaran ƙasar Iran kenan, ba ta da wannan a yankin Middle East gabaki ɗaya, ta rasa yadda za ta yi. Kuma sannan alamar faɗan abin da ake faɗa musu sai ya zo ya tabbata a zahiri. Ga losing ɗin makamanta da take rasawa, sojojin su yanzu aka ba su da sansani a Middle East baki ɗaya, bin su ake otal otal ana kashewa, har ta kai ta kawo dare ɗaya. A dare ɗaya an yi asarar sojoji sama da 400, sojojin da suka fi kowane sojoji girma a duniya, sojojin da suka fi kowane sojoji daraja a duniya. Sojan American guda ɗaya tamkar yake da sojan Najeriya guda 200. Sojan American guda ɗaya ɗaya yake da sojan American ƙwaya 200, sai a sojan Najeriya ƙwaya 200. Sojojin da ake ganin su ne ƙarshe a duniya, amma saboda wata muradun wata ƙasa, wai ita ƙasar mamaya, saboda wannan muradun yau ga Trump ya shiga yaƙin da ba zai iya fitar da kansa ba. Yau ga Trump ya shiga yaƙin da yana ji yana gani, nema yake ya yage abin ya gagara, nema yake yayi sulhu abin ya gagara, kuma ƙoƙarin fitowa yake da ƙarfin nasa, kuma kullun ƙara raunata ƙarfin su ake yi. To babban dalilin da yasa wannan addu'ar da wannan hasashen fa, shi yasa a kullum muke gaya muku cewa duk abin da suka tsara wa Iran to shine yake komawa kansu. Sun tsara musu zanga-zanga, Allah bai yi nasarar zanga-zanga Iran ta samu karbuwa ba. Sun tsara musu cin su da yaƙi, Allah bai yi nasarar cin su da yaƙi ya samu karbuwa ba. A yau kuma yau Jamhuriyar Musulunci ita ce take cin su da yaƙi. Ga zanga-zanga sun tsara mata, yau zanga-zanga ita take samun nasara a ƙasar America. Ga kullelleliya da suka yi ta yi a yankin Middle East gabaki ɗaya, yau ga Jamhuriyar Musulunci ta hana su bacci, ta hana su rantsa, ta hana su rintsa. Ita kadai yau ta zama gagarbadau, ita kadai ta zama gagarbadau, kuma akan gaskiyarta, kuma a kullun abin da ta fito ta faɗa sai sun aiwatar, kuma sai Allah ya bata nasara, ita kuma ta kakkabar. Ba su da madadi, ba su da abin da za su tankara sai dai ita. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar dalilin zanga-zanga ta tabbata a ƙasar Amerika. Na farko ga wannan asarar sojojin, na biyu ga masifar tsadar rayuwa da ake ciki a yanzu Amerika, na uku kuma ga bala'in karyewar daraja da take yi, na huɗu kuma kai ta ko ta ina duk masifar tsadar rayuwar da muke ciki ba a yanzu a ƙasar Amerika an fi mu tsadar rayuwa a Najeriya kenan. Komai ƙara kuɗi yake, babu nasara, ga asarar sojoji, kuma su kan sun tabbatar da cewa in fa za a tafi a haka, na rantse da Allah sai an ƙara musu da sojojinsu ga baki ɗaya, sai ma yaƙin ya zo har cikin gidansu. To shi yasa suke kira tun kafin abin ya tumbatsa, suke kira ya ke sauka ya bar mulkin. Kuma zanga-zanga a yanzu haka ƙaruwa take yi. A yanzu ga baki ɗaya state 50 na ƙasar America ba inda ba a zanga-zanga, ba inda ba a fitowa, ba inda ba sa ƙin jininsa. Wannan in aka ɗauki sati ɗaya ana yi, wallahi Trump sai dai a sauke shi. In kuma ba sauke shi aka yi ba, wallahi sai ya kai ƙasar America ƙasa. In ko ba sauke shi aka yi ba, sai ya kai ƙasar American ƙasa. Don Jamhuriyar Musulunci dai ba sulhu za ta yi ba, ta ci gaba da yaƙi za a yi. Shi kuma idan ya ci gaba da yaƙin, kullum baƙin jini da asara zai ci zai ta hawan kansa. Su kuma Amurkawa mafitar suke nema, to za su sauke shi su kawo wanda zai je ya sasanta, ya durƙusa har ƙasa, ya ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri, a haƙura sannan a tsayar da yaƙi, sannan kuma a bata damar da take so ta dama domin a tsira. Idan kuma aka ce ba za a tsira ba, to za a mutu ne ga baki ɗaya, kuma insha Allah su ne za su mutu. Saboda haka wannan shine babban. Wallahi jama'a, Jamhuriyar Musulunci musulmar ƙasa ce. Jiya an kai mata wasu hare-hare, wato su a nufinsu, a burinsu, nan take ita ma ta ɗauki irin wannan burtanin da take ɗauka. Kun san da idan aka kai mata hari a matatan manta, tana kai hari ba tare da ta sanar ba. Idan aka kai mata hari gidan wutarta, tana kai hari ba tare da ta sanar ba. Idan aka kai mata hari dai gurare daban-daban, nan take wani lokaci ma sai ta kai hari sannan za ta aiwatar. To jiya sai suka yi amfani, saboda suna so su jawo Jamhuriyar Musulunci baƙin jini a duniya kamar yadda suke da baƙin jini, sai suka kai hari a wasu makarantu na university kenan wanda suke wasu ɓangarori na Iran, wanda a cikin ikon Allah.
Allah, a cikin hare-haren kaso 5 an samu an kakkaɓe kaso 4, kaso 1 ne kawai ya samu tasiri wanda an barar da sauran jiragen. Amma nufinsu irin wannan saurin da Jamhuriyar Musulunci na cewa idan aka kai za ta yi ɗin nan, nufinsu su kai wannan hare-haren. Sun kai hare-hare makarantu, sun kai hare-hare gidajen talakawa. Wato su a nufinsu idan aka kai wannan, ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare a nafsin irin wannan guraren, gidajen talakawa da kuma makarantu. Amma Jamhuriyar Musulunci ta fito ta sanar, ta ce tana kira da dukkan wata university, dukkan wata makaranta wadda take Middle East ɗin nan da sunan university ce ta a ƙarƙashin American take, ko kuma wasu ƙananan makarantu ne na kuɗi wanda suke a ƙarƙashin American, wanda suke university wanda suke nan yankin Middle East ɗin da kuma waɗanda suke ƙasar mamaya, to tana kira da ɗaliban su ƙaurace wannan makarantar, su ƙaurace. Ta kira manya-manyan ƙasashe, Qatar ne, Dubai ne, sauran ƙasashe dai baki ɗaya ta kira. Ku ga hukunci na Allah fa. Sannan kuma tace za ta kai hari. Ita ba za ta yi irin nasu ba, saboda su yanzu ko ina babu nasara, so suke yi kawai a duniya a gane cewa Jamhuriyar Musulunci tana da bakin jini kamar su. Shi yasa za ku ga suna kai hari makarantu, suna kai hari gurare daban-daban, dan dai su jawo irin addu'ar da take samu da irin farin jinin da take samu a wajen musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, a ce to ai ga su nan, ita ma tana kai yara, tana kai hari kan yara ƙanana ko kuma kan wanda basu ji basu gani ba. To shine ta fito tabbatar da cewa, to ni kuma ina kira da dukkan waɗanda suka san ɗalibansu suna wa'annan makarantun a nan yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, ko da ku a Turkiya ne, ko da ku a Pakistan ne, ko da ku a ƙasashen barantana ma ga ƙasashen da aka san cewa daman wannan tana kaiwa, ta saba kaiwa, to su ƙaurace wa'annan makarantun. Ga sana'a na kafe muku shi, su ƙaurace, saboda akwai yiwuwar cewa za a ragargaza su, za a tashe su a aiki kenan. Kuma sannan suna dai ƙara mugun nufin, kuma mugun nufin yana koma kansu. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ɗauka. Wato jama'a, yau zan yi kira ne ga 'yan gwagwarmayar mu na arewacin Najeriya masu yin sharhi akan Jamhuriyar Musulunci. Ba su san Jamhuriyar Musulunci ba, ba su san ya take ba, amma za ka ga suna ta sharhi. Za ku ga da farko sun ɗauko bayani kamar tiryan tiryan tiryan, kamar daga su kuma ya zo su goce. Kuma alhalin suna mai da Jamhuriyar Musulunci baya ne, kuma sannan suna mai da addinin su baya. Ai tun da kake da Alkur'ani, tun da kake da Alkur'ani, kai duk duniya ka riga ka wuce komai a duniyan nan. Ya kamata idan za ka yi misali, ka dinga misali da Alkur'anin ka. Akwai wasu masu sharhi za ka yi suna cewa Iran ta kera makami kaza, ba ta san ƙarfin shi ba sai da ta ba Rasha, Rasha ta taimaka wa Jamhuriyar Musulunci da fasaha, China ta taimaka wa Jamhuriyar Musulunci da fasaha ɓangaren kere-kere, Iran ta ebi ɗalibanta ta kai kaza, an koya musu kere-kere, shi yasa yanzu suka gagaru duniya. Wannan kuna mai da addinin mu baya ne, kuma sannan kuna mai da Jamhuriyar Musulunci baya. Sama da shekara 2 na sha fitowa ina magana akan ƙarfin Iran, ina cewa fa Iran ba wai ƙasar mamaya ko ƙasashen Larabawa take ji ba, ita duniya take so ta tunkara, duniya take so ta tunkara ɓangaren kere-kere. A lokacin wasu gaya mana suke yi ma ƙarya muke yi, amma yanzu da zahiri ya zo, kowa idan yana tuna maganganu na shekara 3 da suka wuce zai tabbatar da shi. Yanzu ni ba wai maganar in kawo maganar ƙarfin Iran ba ne, maganar ƙarfin Iran na riga na gama da shi, sai dai kawai aikin ta zan dinga faɗa, kuma aikin ta shi muke faɗa a yanzu. Amma za ka ga sun ɗauko tiryan tiryan suna bayani, sai zo su dinga ɓata. Na farko suna mai da Jamhuriyar Musulunci baya, na biyu kuma suna mai da addinin su baya. Kai da kake da Alkur'ani, wai har ka ji ana cewa wai Iran ce a Rasha ce ta taimaka mata da fasaha, ko China ce ta taimaka mata da fasaha, wanda idan ka ɗauko fasaha ta duniya ta ƙere-ƙere ma, musulmai su suka fara yi a tarihi ma. Sannan kafiran da suka yi ƙarfi suka zo suka ƙwace littattafan, suka ƙona saura, dubunnai suka ƙona, kuma duk daga cikin Alkur'ani aka fito da su. Yanzu a misali, in baka misali, ka ce Rasha tafi Iran. Yanzu Rasha tana yaƙi da Ukraine. Ukraine dudu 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 a yanda Rasha take da Ukraine, a kwana ɗaya za a iya zagaye Ukraine a ɗauke shugaban ƙasar ta kamar yadda aka ɗauke na Venezuela da ƙarfin bala'i a ƙarfin Rasha. Amma Rasha yau tana neman shekara 4, har yanzu gwabza suke yi da Ukraine. Idan na dawo maka maganar China, China ga Taiwan nan, an fi shekara nawa sai ta yunkura ta hango American, ta hango waye, ta koma ta dakata, sai ta yunkura ta hango ta dakata. Muna ganin China tana da ƙarfi, ta fi American ƙarfi, amma a wajen Taiwan gashi ta gagara zagaye Taiwan a cikin lokaci ɗaya, ta gagara, sai ta yunkura abin ya gagara. To a misali in zo maka nan Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan, daga fara yaƙin nan a cikin sati 3 da muke ciki a yanzu, gaya min ƙasashe nawa ne ba ta kaiwa hari? Wannan ƙarfin ma kaɗai bai zai nuna maka cewa ta fi ƙarfin Rasha, ta fi ƙarfin China ba, in har kana da hankali? Wannan ƙarfin ma kaɗai, a duk ƙasashen Middle East ba inda ba ta kai hari, ba inda ba ta kai hari, har Europe sai da ta kai hari. Ka duba fa Rasha fa, amma ga shi shekara 4 har yanzu wani lokaci idan aka yi juya aka juya za ga ana cutar ta. Amma Iran fa, Ita kaɗai, babu wata daga duk da Rasha ɗin nan an ga sojojin Koriya ta Kudu sun taimaka mata, yanzu haka suna nan, sojojin China suna cikin Rasha, amma Iran babu wani sojan kowace ƙasa a cikin ta, nata ne ita kaɗai. Babu makamin kowace wata. Idan kaga ta baka makami, sai dai kawai dan ta gwada, amma ba wai dan bata da shi ba. Idan kaga ta yi amfani da makaminta, sai dai kawai saboda kuna yi, tana yi, tana baku, kuna bata, tunda kun bata za ta yi amfani da shi, amma ba wai dan bata da wanda ya fi shi bane. Amma ku zo kuna mai da addinin ku baya, kuna mai da wai kuna cewa har yanzu a misali, yanzu da a ce fasahar Iran ba wai ta cikin addinin Musulunci ta je ta ɗauko ta ba, ba wai ta Alkur'ani ta ɗauko ta ba, na rantse da Allah da yanzu tuni an ga bayan Iran. Da tuni a yanzu an ga bayan Iran, tuni an ganta. To fasaha ce, barin Kur'anin mu muka yi, kuma Kur'anin ya bar mu. Amma duk wata fasaha ta duniya da kake gani, na rantse da Allah, fasahar da Turawa suke hangen ta shekara 200, wallahi Iran ta shigo da ita a wannan shekara. Fasahar da ake cewa sai nan da shekara 300 za ta zo, daga wannan faɗan Iran ta jawo shekara 300 ta aiwatar da ita. Saboda mi? Ta rabu da Alkur'ani. Kuma waye koya mata? Ba ta da wata ƙasa, ba ta da wata gwani. Asali ma an yanke hudarta da kowace ƙasa. Baka isa ka siya ko ka saida ko kuma ta kawo mata wani abu ba, ko kuma kana ganin makarantun su ma hana ɗaliban mu suka yi su je. Sai ɗan kwanakin nan, shekarun nan aka fara wayar da kai mutane suke zuwa Iran. Amma ku zo ba ku san komai ba. Idan za ku ɗauko labarin Iran ta yi kaza, ta yi kaza, ku yi, amma ku daina magana analysis, ko kuma ku daga cewa ai na zakara, ai bari a tunani na Rasha ce ta bata fasaha. Yanzu gashi American ma ta fito ta tabbatar, ta ce Rasha ce, a'a China ce. Ku daina wannan. Tauraron ɗan adam kaɗai na Jamhuriyar Musulunci ya linka na duk duniyar nan gabaki ɗaya. Ko Rasha ba ta da irin shi. Ko Rasha, kuna ganin wannan setup ɗin da take zuwa ta kai hari nan, ta kai hari nan, kuna ganin cewa tauraron ɗan adam Rasha ne ko na China? Tauraron ɗan na Iran guda ɗaya da ta harba shi a yanzu haka, za ta yi zooming ɗin a cinnaka da yake ƙarƙashin ƙasa, kiyashi da yake kan ƙasa, za ta yi zooming ɗin shi, ta gano ramin da zai shiga, kuma ta gano inda zai shiga. Su tauraron ɗan adam ɗin su ya isa haka? Wannan setup ɗin da take kai nan hari, ta kai nan hari, ta kai nan, tauraron ɗinta ya fi na kowane ƙarfi. Amma ku zo kuna mai da addinin ku baya, kuna ɗaukaka wasu ƙasashe akan ƙasashen addinin ku. Da kuma ba a raba ku da addinin naku ba, na rantse da Allah, in dai kana musulmi, duk duniya ba wanda zai kai ka fasaha. Me yasa suka yaƙi addinin? Me yasa ba sa so addinin yayi ƙarfi? Sun san da cewa duk sanda kai ya haɗu aka koma Alkur'anin, mu za mu mallaki duniya. Sai mun mallaki duniya, saboda duk da irin karyashin da suke yi, saboda akwai abubuwan da su ba su da shi, kuma a cikin Alkur'ani suka ɗauka suna yi. Amma ku daina irin wannan, kuna maida mana Jamhuriyar Musulunci baya, kuna maida mana musuluncin mu baya. Mu ne akan gaba, Allah ne ya faɗa, kuma dole mu yi kurari da mu, kuma dole ne mu kurara kanmu, saboda mu muke da Allah, muke da manzon Allah, kuma muke da Alkur'ani. Idan muka riƙe shi, ba abin da ba zai ba mu ba. To Jamhuriyar Musulunci fasaha ta Alkur'ani ce, technology ta Alkur'ani ne, kere-keren ta na Alkur'ani ne, komai nata na Alkur'ani ne. Shi yasa duk abin da ta fito da shi sai sun rikice, sun rasa yadda za su yi da ita. Ita kadai ta gagari America, ta gagari Isra'ila, ta gagari ƙasashen Larabawa, ta gagari Europe. Yanzu gashi nan ture ture ake yi, wannan yana zan shigo ina tsoro, wannan yana zan shigo ina tsoro. Rasha fa, Rasha fa. Da Allah ku daina faɗan wannan maganganun, kuna ɓata mana suna, kuna ɓata mana rai. Da Allah idan za ku bada labarin ku, bada labarin ku. A cikin nasarar da Jamhuriyar Musulunci ta samu jiya, ta samu nasarar kashe, wato ta samu nasarar kashe Abete Idris. Abete Idris gashi nan dai. Wannan duk wanda suke bibiyan kafafen yada labarai, musamman wanda suke bibiyan yaƙin Gaza sama da shekara 3 da ana yi, sun san da wannan gaya. Wato wannan Bayahudan dai shine Bayahude wanda yake ya san Alkur'ani, kuma shine wanda yake magana kuma ya san Larabci, shine wanda yake ma izgili ga Larabawa, kuma yake izgili ga ayoyin Alkur'ani. Za ku ga ya kira aya ya ce ai Qur'anin ku ya ce muku kaza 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 kaza, to me yasa kaza bai yiwu ba? Duk wanda ya san shi ya san shi. Shine yake wulaƙanta Alkur'ani, shine wanda za ku ga yana kiran ayoyi yana bata su, shine za ku ga yana yi wa ƴan Gaza yana musu raddi, har comedy yake wajen kashe su, wajen kaza, kai har yake fitowa yake prouding da ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Shi shi kadai ne, shi shi kadai ne. Duk wani abu na cin fuska da ko kuma na sokan addinin Musulunci, ko kuma na cewa ku mata ne ba ku da haɗin kai, ya dai ta zagin Larabawa, ya yi ta albazaranci, ya yi ta faɗin maganganu akan 'yan Gaza da irin kashe sun da ake, ya yi ta ƙaryata hadisan manzan Allah, ya yi ta ƙaryata ayoyin Alkur'ani, yana kiransu, yana ta ƙaryata su, yana ta kaza, yana ta kaza, yana da izgilanci ga addinin mu, yana izgilanci da yaƙin da ake yi, yana kuma proudin da cewa sai sun hana Musulunci, sai sun dakatar da Musulunci a doron duniya, kuma sai sun mamaye ƙasashen Larabawa, sai sun wayi gari an tabbatar ba inda ake sallah, sai sun rushe ɗakin kai, komai yi suke na addini, komai faɗa ake yi. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da ta kai jiya, kun san jiya Asabar ta musu walƙiya, ta musu duka iya duka, ta musu da gargaza iya da gargaza.
Jiya sai ta kai ta kawo wannan air defense ɗin nasu Atal ɗin nan baya aiki ga baki ɗaya. To a cikin wannan har-haren an samu nasarar kashe wannan da shi da matarsa, kuma matarsa ita ma babba ce a cikin sojoji, kuma tana da ciki na wata 8, ita ma an samu shahadantar da shi. Duk wanda yake bibiyan ya san wannan, ya san sa, ya san waye fuskar sa. To Jamhuriyar Musulunci ta samu kai shi lahira jiya. Saboda haka wannan ma babban nasara ce, kuma a ci gaba da yi mata addu'a. Al'ummar musulmi, kar ku ga muna kawo muku nasarori ku yi tunanin cewa ba a taɓa Jamhuriyar Musulunci ba. Yaƙi ba yanda za ka yi kullum ka yi nasara kuma kai ma wata ran ba a taɓa ka ba, ya gaji haka. Amma abin da muke so da ku, ku ci gaba dai da addu'a. Addu'a nan da Allah kar a gaji. Ba abin da Jamhuriyar Musulunci take so abun wani ɗa musulmi wanda yake nisa da ita irin addu'a kawai, da kuma fitowa ya yi sharing akan abubuwan da yake wakana. Ba wai abin su su kaɗai ba, sai abin da suka so su sanar da ku, sai abin da ba sa so su sanar da ku. Da yau babu iri-irin mu, na rantse da Allah da bakin ciki ne zai kashe ku, bakin ciki ne zai kashe ku. Dan yanda aka yi na Gazan nan na farko, muka fito muka tsaya kai da fata, muka nuna duniya ga gaskiyar al'amari, har yau aka wayi gari duniya ta gano gaskiya. To da yanzu sai abin da suka ga dama za su nuna muku, sai abin da suka ga dama su gaya muku. Da bakin ciki ne zai dinga kashe ku kullum cewa su yi an kashe kaza, an tashi anguwa kaza, an yi kaza, an yi kaza. To amma ba abin da ya sa muku muke kawo muku wannan labaran, saboda ku dage da addu'a, ku ci gaba da sadaka, kuma ku ci gaba da haɗin kai. Ubangiji Allah haɗa mana kanmu gabaki ɗaya, ya kawo mana ƙarshen wa'annan azzaluman da wa'annan. A daidai lokacin da Yamanai mutanen Allah suka fito kai tsaye suka shiga wannan yaƙin, kuma suke ci gaba da kai manya-manyan har-hare a yanzu, to a daidai wannan lokacin kuma aka hango ƙasar Afghanistan, wanda ta fito 100% wajen goya wa Jamhuriyar Musulunci baya, kuma ta ce ita ma za ta shiga yaƙin, wanda already yanzu haka sun fara ayyukan da manya-manyan hare-hare ga kadarori na ƙasar America waɗanda suke ba suke wasu ƙasashen, da kuma kai manya-manyan har-hare ga ƙasar Isra'ila. Wato jama'a, wa'annan dai da kuke gani wasu daga cikin ƙabilun Afghanistan ne. Bayan Afghanistan ɗin ta fitar da sanarwa, to akwai wasu ƙabilu masu zafi wanda ake kiransu Pashtun. Wato su dai wannan ƙabilun Pashtun ne, don ko lokacin da suka fafata da ƙasar America, yankin su ba inda sojojin America suke tsoron shiga in ba yankin su ba. Su ƙabilu ne, amma kuma ƙabilu ne masu zafi, ba sa tsoron mutuwa, kuma ba sa tsoron maƙiyi. Ko za su kare shiga suke, kuma suna samun nasara. Wanda a yau ɗin nan manya-manya daga cikinsu suka fito suka nuna mubaya'a ga Jamhuriyar Musulunci, kuma suka ce suna tare da ita, kuma sannan za su tsare bakin bodar su, kuma za su kai manya-manyan hare-hare, sannan kuma suna jiran sojojin American su shigo, kuma sannan suna buƙatar Jamhuriyar Musulunci ta yadda su basu su shigo, saboda sun tabbatar da wannan jihadi ne na tsakani da Allah, kuma su dama aikin su ne tsawon shekara 30 suna kansa. Wato jama'a, mutane da yawa ba san wa'annan kabilun ba. Wannan kabilun ƙasar America tana mugu mugun tsoron su. Kai kansu ita gwamnatin Pakistan a Afghanistan din sun ba da gudunmawa sosai wajen ragargazar sojojin America, kuma su yankin su ba a taɓa cin nasara a gun yankin su ba, a yankin su ba, kuma ba a taɓa shiga yankin su an fita lafiya ba. Wanda a yanzu haka bayan goyon bayan Afghanistan, to su ma yanzu haka sun fito, manyan su, shugabannin su sun fito sun ba da goyon baya ga Jamhuriyar Musulunci wajen ƙoƙarin shiga gadan-gadan, kuma a yanzu haka sun fara aiki, kuma sun fara kai manya-manyan hare-hare. Saboda haka lokaci ne wanda munafiki zai tsaya a munafurcinsa, maƙiyi zai tsaya a maƙiyinsa, azalimi zai tsaya a zaluncinsa, kuma musulmi na gari zai tsaya a musuluncinsa na gari. Dole sai dai ka bi hanya ɗaya, dole sai dai ka bi hanya ɗaya. A lokacin da kuke ganin waɗanda suke tare da su suke goya musu baya, har suke munafurta, suna zuwa a ba su mai su kai musu, a daidai wannan lokacin kuma su kuma suke fitowa suke ba da goyon baya akan Jamhuriyar Musulunci 100%. Saboda haka mu je zuwa, za a gane kuma kowa zai.